Babban abin da ya kamata uwa ta yi abu ne guda biyar. Na farko shine ta dinga yin abubuwan da ya kamata a gabansu. Wato kada su ga tana yin wani abu wanda bai kamata ba. Ko saɓani da mijinta, ko rigima da abokin zamanta, ko kishiyoyinta in tana da su, ko 'yan uwanta, ko ma waye. Ta guji ta yi faɗa da rigima da kalmomi da ba su dace ba a gaban 'ya'yanta. Na biyu, ta yi ƙoƙari ta jawo 'ya'yanta a jika, ba ta hanyar shagwaɓa ba, ta hanyar hira da ɗan wasa tare da su, da ba su labarurruka da za su dinga jin daɗi. Kuma musamman labarurrukanta in ta yi makarantar allo ko ta yi makarantar boko, da kuma irin rayuwarsu ta 'yan mata da kuma rayuwa ta gida da shauransu. Ta zama tana ba 'ya'yanta labaruka iri-iri. Abu na uku kuma shine babbar addu'ar da za ta dinga yi musu shine: Allah ka yarda da 'ya'yana, ka sa musu albarka, ka kare su daga shaiɗan na mutum da na aljan. Allah ka yarda da 'ya'yana, ka sa musu albarka, ka kare su daga shaiɗan na mutum da na aljan. Wannan shine abin da za ta yi. Abu na huɗu kuma shine ta yi ƙoƙari ta ga cewar mahaifinsu ba ta raba shi da su ba, ba ta kuma sa mahaifinsu ya yi abin da bai kamata game da su ba, kamar ko ƙyama. Ba laifinsu za ta nuna ba, amma babu laifi shine muhimmi duk lokacin da ta ga 'ya'yan nan sun yi wani abu wanda take ganin rayuwarsu tana neman ta zama haɗari ko wani abu ba daidai ba, to ta yi la'akari da lokacin da mijinta, mahaifin yaran nan, yake cikin nishaɗi, ake zance cikin hira, ta ce, "Ni ko na lura da yaron nan fa yana yin wasu abubuwa da ina ganin ya kamata ka sa ido a kansu." Ko kuma, "Yarinyar nan na ga tana wasu abubuwa, ya kamata ka sa ido a kansu." To shi kuma miji kada ya zo ya kama, "Me nawa a ciki? Ke kin fiye sa ido, ke kin fiye kaza kaza, ai ba aiki na ba ne, aikin ki ne." To irin waɗannan maza ba su ma san me suke ba, ba su ma abin da Allah ya ɗora musu ba. Da haka ba abin sauraro ba ne, ke sai ki mai da hankali akan 'ya'yanki. Abu na biyar kuma, ki tabbatar 'ya'yanki ba sa gaba da junansu, ki koya musu ƙaunar junansu da son junansu da alaƙa da junansu, su saba da junansu wajen zama tare da su, da ke da su ku zauna tare, kuna hira, kuna wasa, su saba da son junansu da ƙaunar junansu da taimakon junansu da kishin junansu da kuma kyautatawa junansu. Waɗannan su ne abin da kowace uwa za ta yi, kuma shi ne abin da kowane uba ya kamata ya ɗora matarsa a kai.
Masha Allah.
Babban abin da ya kamata uwa ta yi abu ne guda biyar. Na farko shine ta dinga yin abubuwan da ya kamata a gabansu. Wato kada su ga tana yin wani abu wanda bai kamata ba. Ko saɓani da mijinta, ko rigima da abokin zamanta, ko kishiyoyinta in tana da su, ko 'yan uwanta, ko ma waye. Ta guji ta yi faɗa da rigima da kalmomi da ba su dace ba a gaban 'ya'yanta. Na biyu, ta yi ƙoƙari ta jawo 'ya'yanta a jika, ba ta hanyar shagwaɓa ba, ta hanyar hira da ɗan wasa tare da su, da ba su labarurruka da za su dinga jin daɗi. Kuma musamman labarurrukanta in ta yi makarantar allo ko ta yi makarantar boko, da kuma irin rayuwarsu ta 'yan mata da kuma rayuwa ta gida da shauransu. Ta zama tana ba 'ya'yanta labaruka iri-iri. Abu na uku kuma shine babbar addu'ar da za ta dinga yi musu shine: Allah ka yarda da 'ya'yana, ka sa musu albarka, ka kare su daga shaiɗan na mutum da na aljan. Allah ka yarda da 'ya'yana, ka sa musu albarka, ka kare su daga shaiɗan na mutum da na aljan. Wannan shine abin da za ta yi. Abu na huɗu kuma shine ta yi ƙoƙari ta ga cewar mahaifinsu ba ta raba shi da su ba, ba ta kuma sa mahaifinsu ya yi abin da bai kamata game da su ba, kamar ko ƙyama. Ba laifinsu za ta nuna ba, amma babu laifi shine muhimmi duk lokacin da ta ga 'ya'yan nan sun yi wani abu wanda take ganin rayuwarsu tana neman ta zama haɗari ko wani abu ba daidai ba, to ta yi la'akari da lokacin da mijinta, mahaifin yaran nan, yake cikin nishaɗi, ake zance cikin hira, ta ce, "Ni ko na lura da yaron nan fa yana yin wasu abubuwa da ina ganin ya kamata ka sa ido a kansu." Ko kuma, "Yarinyar nan na ga tana wasu abubuwa, ya kamata ka sa ido a kansu." To shi kuma miji kada ya zo ya kama, "Me nawa a ciki? Ke kin fiye sa ido, ke kin fiye kaza kaza, ai ba aiki na ba ne, aikin ki ne." To irin waɗannan maza ba su ma san me suke ba, ba su ma abin da Allah ya ɗora musu ba. Da haka ba abin sauraro ba ne, ke sai ki mai da hankali akan 'ya'yanki. Abu na biyar kuma, ki tabbatar 'ya'yanki.
Ba sa gaba da junansu. Ki koya musu ƙaunar junansu da son junansu da alaƙa da junansu, su saba da junansu wajen zama tare da su, da ke da su ku zauna tare kuna hira kuna wasa, su saba da son junansu da ƙaunar junansu da taimakon junansu da kishin junansu da kuma kyautatawa junansu. Waɗannan su ne abin da kowace uwa za ta yi, kuma shi ne abin da kowane uba ya kamata ya ɗora matarsa a kai.
Masha Allah.